Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban San Laifina Ba na marubuciya Need Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da ƙarfin gaske ta ƙwace hannunta daga rikon da Sahel ya mata, ta nufi wurin Faiz da gudu. Kafin ta ƙaraso, Amir ya zo wajen, hankalin shi a tashe. Cikin tashin hankali Fatima ta ce, "Amir, mu kai shi asibiti, kaga jini yana fita daga bakin shi." Ɗaga musu hannu ya alamun baya so a kai shi asibiti. Ɗaga shi Amir ya, amma ya kasa tsayawa, sai da mai gadi ya taimaka aka shiga da shi ciki. Mun bayan su Fatima ta idan ita har ga Allah ta manta da wani Sohail. Shi kan Sohail ya tausaya Faiz, nan take ji jikin shi yayi sanyi. A falonsa aka kwantar da shi, Amir ya sauri ya ɗauko maganin shi ya bashi tare da ruwa. Mami da Umma ne suka shigo ɗakin suna faman yi mishi sannu. Daga kai kawai yake saboda ya kasa magana. Ganin kamar ya samu bacci ya sa Mami da Umma suka fita, aka bar Amir da Fatima. Kallon Fatima Amir ya ce, "Bari na je na dawo yanzu," ya faɗa yana fita daga falon. Jiyawa ta da niyyar fita ta ji muryar shi ya ce, "Dama na san tafiya zaki yi." Jiyawa ta ta kalle shi, sai dai har lokacin idon shi a rufe yake, ba za ka ce shi ne yin magana yanzu ba. Buɗe ido ya yi ya kalle ta tare da tashi ya zo da ita, cikin wata irin murya ya ce, "Fatima." Yanda ya faɗi sunan nata ya sa ta ji wani iri, ta lumshe ido ba tare da ta sani ba. A hankali ta ce, "Na'am," ta faɗa kanta a ƙasa. Zuba fuskar ta ido ya ce, "Kalli cikin ido na." A hankali ta ɗago kai suka da ido, ta saurin ɗauke idonta don ba ta son tana haɗa ido da shi. Murmushin gefen baki ya ce, "Okay, na gane kin tsane ni, ba kya son gani na ko? Shikenan, je ki, hakan yayi kyau," ya faɗa yana haɗe rai tare da komawa ya zauna. Rufe idonsa yayi, babu abin da yake gani sai lokacin da Sale ya riƙe Fatima. Ya riƙe mata hannu, wani irin zafi yake ji a ransa. Domin Allah ya halicce shi mutum ne mai kishin bala'i. Lokaci ɗaya ji ta kanta Fatima haushi take bashi. Ita kuwa ko motsawa ta kasa yi daga inda take tsaye. Shawara take yi ta je wajensa ko kuma kawai ta fice daga ɗaki. Yi ta kamar za ta zo inda yake, sai kuma ta juya tana ƙoƙarin buɗe ƙofa. Da abin da take yana kallon ta, hakan yasa ya fara tarin ƙarya. Da sauri ta dawo ta zauna kusa da shi tare da riƙe shi tana yi mishi sannu. Tsaye da tarin ya tare da jawo ta ta dawo kusa da shi. Ya ce, "Kai, kin fama min ciwon zuciyata. Jawo ki na yi amma sai kika to wani gaba ɗaya." Ita kuwa ta zaci da gaske yake, sai ta ƙara ruɗewa tana faɗin, "Sannu, to ka sake ni tunda ina fama ka. Ai tashin ki shi zai sa zuciyarta ta ci gaba da ciwo." Sun koyar da kai tana jin wani iri a jikinta. Ɗagowa ta yi za ta yi mishi magana, suka haɗa ido, kallon juna suke ko kiftawa ba sa yi har tsawon lokaci. Iska ya hura mata a fuskar ta ya ce, "Fatima, ina son ki. Ina so mu kasance har ƙarshen rayuwarmu." Ƙara riƙe ta ya ce, "Ki yafe min laifina Fatima, ki amince ki aure ni." Shiru ta yi, ta kasa ba shi amsa kuma ya ƙi ya sake ta. A hankali ta ce, "Ka sake ni babu kyau fa." "Saki fa kika ce, babu wannan kalmar tsakanina da ke har abada. Cewa za ki yi na ƙyale ki ba na sake ki ba. To laifina ne idan na jawo matata kusa da ni?" Ya faɗa yana ƙara kallonta. Wani iri ta ji a jikinta, hakan ya sa ta fara ƙoƙarin jayewa daga kusa da shi. Tana, "To ka ƙyale ni dan Allah, bana so." Sakinta yayi ta miƙe ya ce, "Tunda ba kya so na, na ƙyale ki, farin cikin ki shine nawa." "Fatima, baki ce kin yafe min ba." Rike gugu ta ce, "Ina yafe maka, amma zaɓi na zaɓi Sahel ba kai ba." Tana faɗa ta juyar da fuskarta. Miƙewa ya hankali ya zo inda take, bai tsaya ɓata lokaci ba, ya haɗe ta da bango ya matse ta sosai. Nan take idonsa suka canja kala. Ya ce, "Na ji kin zaɓi Sahel tunda baki da tausayi, baki da imani. Amma kafin ki bar ɗakin nan sai ki saka wuƙa ki kashe ni. In ba haka ba, ba zan taɓa barin ki ki fita ba. Kuma ba zan taɓa yafe miki ba har abada." Ya faɗa cikin faɗa sosai. Hannunta ya ja suka ƙarasa kan center table ɗin ɗakin, ya ɗauko wuƙa ya saka mata a hannu. Ya ce, "Ki kashe ni ki huta, kin ji Fatima?"
Ganin ta yi shiru ta kasa yin komai, sai kai da take girgiza ya ce, "Baki san da ba kya so na kika faɗa haka? Da ki faɗi wannan kalmar gara ki sa bindiga ki harbe ni. Na rasa abin da zan miki ki yafe min. Babu irin roƙon da ban miki ba amma kin ki. Ya kike so na yi da raina? Ina za ki kai haƙƙina Fatima? Kullum cikin ciwo nake amma ki ko a jikinki sai ma wajen wancan kike zuwa har yana wani riƙe miki hannu. Ki kashe ni Fatima ki huta." Yarda wukar ta fashe da kuka mai ƙarfi. Rintsa ido yayi tare da rungume ta a jikinsa shi ma yana hawayen. Cikin kuka Fatima ta ce, "Kai ne zaɓi na yayana. Tun yana ƙarama kai nake so, me yasa ka kasa fahimtar cewa soyayyarka ta riga ta zama jiki? Ta zama jiki. Na tabbata kai ma ka mutu ni ma bin ka zan yi. Ka yi haƙuri ba zan ƙara faɗar hakan ba." Ajiyar zuciya yake yana bubbuga bayanta. Ɗago kai ta yi ta gyara gilas ɗin da ta ce, "Na yafe maka duk abin da ya faru, na san bisa rashin sani ka aikata hakan. Abu ɗaya na kasa mantawa shine sunan karuwa da ka kira ni da shi. Har gobe ina jin zafin wannan kalmar." Buɗe ido ya sake ta ya tsuguna a gaban ta ya ce, "Ki yafe min dan Allah ba dan ni ba. Na san na yi kuskure amma ki yafe min kin ji diya." Ita ma tsugunawa ce ta riƙe hannunsa ta ce, "Ka daina roƙo na haka. Komai ya wuce, ba zan iya rayuwa idan babu kai ba. Sanki Fatima ya ratsa zuciyata, ya shiga cikin jini na, ya bi ƙwaƙwalwa. Duk motsi na bana yin sa sai na tuna ki. Kin shiga zuciyata kin zauna. Kullum ke nake tunani a cikin zuciyata. Ki riƙe min alƙawari kada ki ci amana ta Fatima, wallahi zan iya rasa raina a kanki. Ina kishin ki fiye da yanda ba kya tunani." Riƙe hannun shi ta sake yi ta ce, "Insha Allah ba za ka taɓa kama ni da cin amana ba. Ina fatan kai ma haka." Murmushi ya ce, "Na miki alƙawari beauty na." Sun koyar da kai ta tare da dariya tana jin farin ciki na ratsa ko'ina a jikinta. Kallon fuskar ta yake yi ko me ya tana sai kuma ya haɗe rai tare da miƙewa cikin fushi ya shiga bedroom. Cike da mamaki Fatima ta bi shi da kallo. Miƙewa ce ta bi bayansa tana shiga yayi saurin dakatar da ita da faɗin, "Kada ki shigo Fatima," ya faɗa yana rintsa ido. Babu abin da yake tuna sai lokacin da ya ganta da manaja. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ki je kawai." Cikin sanyin jiki Fatima ta juya ta fita zuciyarta cike da tambayoyi. Haka Fatima ta yi ni tana tunanin laifin da ta yi wa Faiz lokaci ɗaya haka ya canja kamar ba shi ba. Suhail kuwa tun da ya ga halin da Faiz yake ciki, jikinsa ya sanyi haka ya koma gida jiki babu ƙwari. Bayan kwana 5 cikin kwanakin Fatima da Faiz wata sabuwar shaƙuwa ce ta shiga tsakaninsu. Ko da yaushe suna tare a gadin suna hira cikin soyayya. Hakan ba ƙaramin faranta mami da Umma ba. Dan ba su da burin da ya wuce Fatima ta auri Faiz. Zaune suke a falo gaba ɗayansu kan Fatima a sunkuye tana sauraron abin da Dadi zai ce. Gyaran murya Dadi ya ce, "Kamar yadda muka faɗa a kwanakin baya, mun ba Fatima sati ɗaya ta zaɓi wanda ya mata. To yau Allah ya kawo ranar, don haka Fatima ke muke sauraro. Cikin Sahil da Faizu wanne kika zaɓa a matsayin miji?" Gabanta ne faɗi ta ɗago kai saka da ido da momin sa da saurin sun koyar da kai ta yi. Ta ce, "Dadi ni ya Faiz ne zaɓi na." Tana gama faɗar haka ta miƙe da sauri za ta bar falon. Jin furucinta ya sa hankalin momin Sale ya tashi da shi kansa Sahil ɗin. Cikin sauri ya miƙe tare da Fatima da ke niyyar fita ya ce, "Ki tausaya rayuwata Fatima. Komai zai iya faruwa da ni in kika bar ni. Ki taimaka min." Magana ce ta tsaya sakamakon baya da ya faɗi jikin kujera. Da gudu kowa ya taso ya kan Suhail da ke kwance a wani irin yanayi. Kuka mai ƙarfi mahaifiyarsa ta saki ta miƙe tare da riƙe Fatima tana faɗin, "Ki tausaya mishi Fatima, ba don halin mu ba. Shi kaɗai ne ɗana namiji. Don Allah ki tausaya mini kar na rasa shi." Fatima kuwa ta kasa magana saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Babu wanda bai tausaya Suhail da iyayen shi ba, dan shi kanshi mahaifin nasa daurewa kawai yake. Faiz ko a jikinsa tunda dai Fatima ta zaɓe shi bai ga abin da zai saka hankalin shi ya tashi ba. Mami ta kalle ta ce, "Faiz ka zo ka bashi taimakon gaggawa mana." Sai a lokacin ya miƙe ya ɗauko ruwa ya shafa masa a fuska, amma shiru bai farfaɗo ba. Kallon su ya ce, "Kawai mu je asibiti, shine abu mai sauƙi." Ba tare da bata lokaci ba aka yanke musu sai asibiti. Gaba ɗayan suka tafi banda Fatima da Auta. Ana zuwa aka karɓi Sahil tare da bashi taimakon gaggawa.
Bayan minti 15 likitan ya fito ya ce su same shi a ofis. Gaba ɗayan suka shiga banda Faiz da ke zaune a gefe yana shirin kiran wayar mami dan ya ganta a hannun Fatima. A ofis ɗin Dakta ya kalle su ya ce gaskiya jinin ɗanku ya hau sosai fiye da yanda ba kwa tunani. Allah ne ya rufe asiri da yanda ya faɗi ɗin nan zai iya kamuwa da cutar shanye barbarin jiki. Bayan haka zuciyar shi tana ƙoƙarin kamuwa da ciwo. Shawarar da zan baku shine ku daure ku yi mishi abin da yake so. In dai da hali, in ba haka ba za a iya rasa shi. Kowa shiru yayi har Dakta ya gama suka taso jikinsa a sanye suka fito. A zaune suka ga Faiz, Dadi ya kalle shi ya ce Faiz, wane ne ni a wajenka? Cikin faduwar gaba ya ce mahaifi mana Dadi, me yasa kake wannan maganar? In dai ka yarda da ni, ni ne babanka, ina mai baka umarni da ka bar wa Sahil Fatima ya aure ta. Umarni ne ba shawara ba, kuma na gama yanke hukunci. Yanzu an sako daga masallaci za a ɗaura auren, ba na son wata magana. Yana gama faɗar haka ya juya ya bar wajen. Tashin hankali wanda ba a saka maka rana. Shi Faiz ya shiga, rasa ma abin da zai yi kawai sai ya miƙe ya bar wajen cikin sauri. Da gudu mami ta bi shi amma ina kafin ta cin masa har ya shiga mota ya bar asibitin a guje. Dawowa ce ta kalli Umma ta ce wallahi ba zai yi ba, akan farin cikin wani ba za mu tauye wa ɗan haƙi ba, sai dai ya sake ni, amma ba zan taɓa bari hakan ta faru ba, ta faɗa cikin fushi. Umma da shiru ta yi, Allah ya sa su momi sun shiga wajen Sahil. Mami take faɗar hakan, ita kanta ta jawo shin abin da ya yi amma ita ma tana bayan mami. Bayan minti 5 harabar asibitin ta cika da mutane sai hayaniya ake. Da gudu wani darta ya shigo yana haki ya kalli mami ya ce Hajiya an kawo Faiz yanzu ya yi hatsari bai san inda kansa yake ba. Cike da tashin hankali suka tashi suka fita ba tare da ɓata lokaci ba, kowa yana salati. Bakin ɗakin suka tsaya saboda an hana kowa shiga ciki. A nan suka tarar da Abi shi ma hankalin shi a tashe. Babu wanda ya kula wani, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Dadi ko da ya samu labari ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba, da sauri ya dawo shi ma a nan ya tarar da su a tsaye sun yi jungun-jungun. Kiran sallah ne sa Abi suka fita suka nufi masallacin Juma'a. Har aka yi da sallah babu labarin Faiz dan ko likitoci ba su fito balle a san halin da yake ciki. Suhail ko ya farka yana zaune a kan gadon ya zuba tagumi yana tunani. Kusa da shi momi ta dawo don ita bata san ma Faiz ba shi da lafiya ba. Dan Dadi bai faɗa mata ba. Zama ce ta ce Suhail ka kwantar da hankalinka, Fatima ta kace insha Allah. Ajiyar zuciya ya ce momi ba zai yi ba saboda Fatima ba ta so na, Faiz take so. Ba na so na takura mata, a ƙyale ta kawai kada a yi mata auren dole. Babu zancen wani auren dole, mahaifin Faiz ɗin shi ya faɗa da bakinsa, don haka kwantar da hankalinka. Murmushi kawai ya rufe ido. Dadinsa ne ya shigo ya kalli Suhail ya ce sannu, ashe ka farka a jikin naka. Da sauƙi daɗi, lafiya na ga hankalinka a tashe. Faiz ne ya hatsari wallahi har yanzu bai san wanda yake kan shi ba. Kusan awa 3 kenan. Zaro idon momi ce ta ce subhanallah, wannan wace irin masifa ce. Allah ya bashi lafiya. Suhail kuwa ba ƙaramin tausayin Faiz ya ji ba. Tabbas ya san Faiz ya fi son Fatima kuma ya san shi ne ya dace ya aure ta, amma baya jin zai iya bar mishi ita. Fatima kuwa tunda suka fita take kuka kamar ranta. Hauta ce take tararrashin ta amma ta ƙi yin shiru. Sosai take yin kuka. Sai da ta gaji dan kanta sannan ta miƙe ta shiga ta yi alwala ta tayar da sallah. Har yamma babu wanda ya dawo a cikin su. Ganin haka yasa Fatima ta shiga kicin don ta dafa musu abinci a kai asibiti. Cikin sanyin jiki take aiki, gabanta na faɗuwa, ta rasa dalilin faduwar gaban. Babu bata lokaci ta dafa abincin ta zuba a kula ta fito harabar gidan. Direba ta yi magana ta bashi ta ce ya kai asibitin. Hauta ce ta fito da gudu tana faɗin.
Motar suka shiga ita da direba aka bar Fatima a gidan ita kaɗai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.